Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Hauwa da kanun labarai.
An yi kira ga Isra'ila da Hamas da su nuna sanin ya kamata a siyasance domin yi wa hanci a yarjejeniyar da ake ƙoƙarin cimmawa. Hukumar kula da ayyukan albarkatun ruwa ta Najeriya ta yi gargaɗin yiwuwar samun ambaliyar ruwa a jihohi 11 na ƙasar. Masu kada ƙuri'a a Jammu da Kashmir na ƙasar India sun kada ƙuri'unsu a zagayen farko cikin gwamman shekaru.
Kanun labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya gabatar da kansa a gaban hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya bisa zargin da ake masa na karkatar da sama da naira biliyan 80. A jamhuriyar Nijar kuma malaman makaranta ne suke kira ga mahukunta da a fidda su daga wurare da ake fama da matsalar tsaro.
Duk lokacin da ka je an ce wani ko kuma wasu daga mutanen da suke irin aikin da kake suna fuskantar barazana a yankunan da suke aiki, kai ma za ka ji kana cikin zaman ɗarɗar.
Kamar kowace ranar Laraba, yau ma muna tafi da shirin zamantakewa na Zainab Babaji. A yau shirin zai ci gaba da duba batun zamantakewan aure da matsalolin da ke tattare da shi ne. Muna kuma ɗauke da sakonnin da kuma sauraro ka aiko ta hanyar imel. To amma yanzu a gyara zama a sha kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da yamma, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. An sanar da samun ci gaba game da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza cikin wata guda da ya gabata. To sai dai a yanzu dole ne Isra'ila da Hamas nuna sanin ya kamata a siyasance domin yi wa hanci a yarjejeniyar, cewar sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken a yau Laraba. Blinken ya faɗa a yayin wani taron haɗin gwiwa na manema labarai a birnin Alkahira tare da takwaransa na Masar Badr Abdelatty cewa yana jin akwai kimanin shaɗara 18 a yarjejeniyar da tuni an amince da 15 daga ciki, inda ake neman warwarewa akan sauran batutuwa da suka rage. Abdelatty ya shaida manema labarai ta bakin mai mishi tafinta cewa Hamas ta bayar da cikakkiyar amincewarta da yarjejeniyar dakatar da wuta da aka cimmawa tun a ranar 27 ga watan Mayu da gyaran da aka yi akan yarjejeniya a ranar 2 ga watan Yuli. A yau Larabar ne Blinken da Albati sun tattauna a tsakanin su haɗe da gaggauta buƙatar da ke akwai na dakatar da yaƙin da ake yi a Gaza da Sudan. Masu kada ƙuri'a a Jammu da Kashmir na ƙasar India sun kada ƙuri'unsu a zagayen farko cikin uku na zaɓen share fage a ranar Laraban nan, a zaɓe na farko da ake gudanarwa a yankin cikin gwamman shekaru. Masu kada ƙuri'a sun riƙa shata dogayen layuka na maza daban da na mata a gaban rumfunan zaɓe a yawancin wuraren yankunan. Da dama sun bayyana cewa tuni suke jiran wannan dama inda za su zaɓi wakilansu su da kansu. Shana Watt ɗaya ne daga cikin masu kada ƙuri'a a Pulwama a yankin Jammu da Kashmir.
Voting जो एक अच्छा स्टेप है Election Commission of India की तरफ से, हम पिछले 10 साल से वेट कर रहे थे इसका।
Shanawat kenan ke cewa kada ƙuri'a a wani gagarumin mataki ne da hukumar zaɓen Indiya ta ɗauka. Mun shafa shekaru 10 muna jiran zuwan wannan dama saboda muna fama da matsaloli a nan da suka hada da na kiwon lafiya, ilimi da ci gaba. A yanzu za mu iya zaɓen wakili na gari da zai wakilce mu, mu yi zaɓe cikin 'yanci, mu kuma shiga a dama da mu a siyasa. Ya ce kusan mutane miliyan 9 ne wato ake suka yi rajista kada ƙuri'a a zaɓen na 'yan majalisar wakilai a yankunan Jammu da Kashmir.
An jima kaɗan Hauwa za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan. Daga ƙarshe, tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya amsa gayyatar da hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta yi masa. Tsohon gwamnan, wanda a baya aka bayyana ana neman sa bisa zargin karkatar da kuɗaɗe da wasu ayyukan almundahana da suka haura naira biliyan 80, ya bayyana a gaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ne bayan tuntuɓan wato makusantarsa. Wakilinmu a Lakwaja Ahmed Muhammad Dan Asabe ya mana ƙarin haske akan hali da ake ciki a jihar biyo bayan wannan labari.
To yanzu dai da safen nan muka tashi muka ga labaru ya karaɗe kafafen yada labarai sun dandalin sada zumunta cewa tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya mika kanshi dan kashin kanshi ga hukumar EFCC da ke Abuja. To yanzu nan kuma dai duk da ka shiga dai za ga an zauna gungun mutane dai ana ta tattaunawa game da wannan lamari na Yahaya Bello da ya miƙe kanshi ga hukumar EFCC a nan Abuja.
To ko an fito da wata tuhuma a hukumance akan wato laifin da aka aza masa?
Eh, ƙwarai, dama a ranar 18 ga watan Afrilun wannan shekara da muke ciki hukumar EFCC Yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya ta ayyana Yahaya Bello a matsayin wanda take nema. Tana tuhuman shi da shi da wasu mutane uku, tana tuhuman shi da laifuffuka 19, ciki har da karkatar da kuɗi naira biliyan fiye da 80 na jiha, ba da a lokacin da yake gwamnati kenan na tsawon shekara 8.
To yanzu haka an ba shi beli ne ko dai har yau yana hannun hukuma?
A har yanzu dai yana hannun hukuma. To da yake tun da farko ma dama ai daraktan yada labarai na Yahaya Bello, wanda ake ana kiran shi Ohiyare Michael, to shi ne da shi ya aini ya fito ya gaya wa manema labarai in Allah da yake ciki. Ya ce Yahaya Bello ya miƙa kanshi ne ga hukumar EFCC bayan tattaunawa da lauyoyin shi da iyalansa da kuma abokansa na siyasa. Kuma ya ce ya miƙa kanshi ne don ƙashin kansa saboda irin mutunta doka da yake yi da kuma tallafa gwamnatin shugaba Bola Tinubu a kokarinsa na yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. To amma kawo yanzu dai labarin da muke samu yana hannun hukumar EFCC a Abuja, kuma ba mu samu cikakken bayani ko wani irin hali yake ciki ba.
To ko akwai wata sanarwa da hukumar jihar Kogi ta fitar yanzu da shi tsohon gwamnan ya gabatar da kansa?
A'a, kawo yanzu dai babu wani, a hukumance babu wani sanarwa da gwamnatin jihar Kogi ta fito ta sanar a yanzu dai da nake maka wannan bayani. Sai dai nan gaba muna jira ko gwamnati za ta fito ta yi magana game da kama tsawon gwamnan na jihar Kogi, gwamnan Yahaya Bello.
To ya mai talaka suke faɗa a jihar Kogi ɗin?
To, ko da yake talakawa dai kowa dai yana farin ciki da wannan hoɓɓasawa da Yahaya Bello ya sun nuna farin cikinsu da kuma jin daɗin su gani yadda ya miƙa kanshi. Suna gani ai ya kamata ce ya miƙa kanshi tuntuni, amma ba wai ya tsaya yana wasan ɓuya da hukumar EFCC har kawo yanzu nan. To saboda haka suna gani duk da cewa dai bai yi latti ba, yana da kyau din da ya mika kanshi. Kaga a ƙarshe dai tun da yake ya mika kanshi, tun da yake ya san bai da wata matsala, sai ya je ya wanke kanshi. Amma dai kan gaskiya yanayin yawancin rayuka rayuwar mutane da muka riƙa ji sun bayyana farin cikin su, kuma suka ce a lallai ya kamata ya mika kanshi saboda ya wanke kansa, a ganin cewa har yanzu yana da dama na tsayawa takarar a nan gaba game da al'amuran siyasa.
Ahmed Muhammad Dan Asabe kenan, wakilin sashen Hausa a Lakwaja. Yanzu ko ga Hauwa da ci gaban labaran duniya.
Hukumar kula da ayyukan albarkatun ruwa ta Najeriya ta yi gargaɗin yiwuwar samun ambaliyar ruwa a jihohi 11 bayan da makwabciyar ƙasar Kamaru ta ce za ta fara sakin ruwa daga ɗaya daga cikin dam ɗin ta mafi girma, biyu bayan mamakon ruwan sama da aka samu kwanan a arewaci da tsakiyar Afirka. Gargaɗin ya zo ne a lokacin da tuni Najeriya ke fama da mummunan ambaliyar ruwa a jihar arewa maso gabashi ta Borno, inda wani dam da ya cika ya batse ya balle bayan mamakon ruwan sama da ya haifar da ambaliya a ƙasashen Kamaru, Chadi, Mali da Niger, dukkan su da ke yankin Sahel na Afirka da a can baya ba su cika samun ruwan sama mai yawa ba. Hukumar ta NIHSA ta ce hukumomin Kamaru sun sanar da ita ranar Talata cewa wato sun fara sako ruwa bisa kula daga madatsar ruwa ta Lagdo. Ƙasa kamar dai na da madatsun ruwa da ke da cibiya akan kogin Benue da ke malala cikin Najeriya.
A gaida Hauwa da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Yayin da ake shirin buɗe makarantu a jamhuriyar Nijar bayan hutun watanni 3, malaman makarantun da dama waɗanda suke aiki a yankunan da ake fama da matsalolin tsaro ne suke nema a cire su daga waɗannan yankuna don mayar da su garuruwa da akwai kwanciyar hankali domin kaucewa ayyukan 'yan bindiga. Ga dai Haruna Mamman Bako da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Ana gab da koma karatun boko a jamhuriyar Nijar biyo bayan hutun watanni 3 wa malumai da ɗalibansu. Maganar makomar karatun boko a yankunan da 'yan bindiga suke kai komo ce ke sahun gaba a ƙasar, domin tunanin wani mataki ne zai sa a dawo da karatun kamar a can baya. Ko da yake malumman da dama ne da ke aikin koyarwa a irin waɗannan wuraren ke nema da a canza musu wuraren aiki, kamar yadda wani malamin boko ya yi mini ƙarin Bayani.
Duk lokacin da ka je an ce wani ko kuma wasu daga mutanen da suke irin aikin da kake suna fuskantar barazana a yankunan da suke aiki, kai ma za ka ji kana cikin zaman ɗarɗar. Kewayen da muke, wani lokacin za ka ji an ce an zo an ɗauki shanun wani, wasu an zo an kori wani, ko an zo an kama wani. Irin wanga kuma za ka yi cewa kamar kai ma abin zai iya samu ka a kowane lokaci.
Makarantun ne masu tarin yawa ne ke rufe a ƙasar a jihohin Tawa, Tilaberi da Difa, musamman sanadiyar matsalar tsaro, abin da nasa hukumomin harkokin karatun bokon ƙasar lura da cewa tambayar tashi aiki daga waɗannan yankunan da malaman ke yi ya sha malin na sauran yankunan ƙasar, kamar yadda Kamara da Basiru Kadimani, shugaban ƙungiyar koyarwa a makarantun nan boko na ƙasa na IZES Nijar, ke cewa.
Tambayoyin da malam makaranta suka ajiye waɗanda ke son su canza jaha, sai aka lura da jihar Difa, jihar Tawa, jihar Tilaberi. Mafi yawa malam makaranta suna so su tambaya su koma su jihohi inda suke ganin kamar da ya tsaro ko akwai dama-dama. Lalle shi ma'aikaci duk inda aiki ya kama shi, ƙasar shi ce shi ke ma. Amma da zamanto harkar tsaro a bace wanda ya zamanto tashi hankali ne, bai bar kowa ba, babu mai fata a ce yau bai cikin kwanciyar hankali.
A nan jihar Tawa, yankunan Tebaram da Kanan Matiliya da wani ɓangaren da ke gab da iyakar Najeriya ana ci gaba da samun irin wannan matsalar, in ji shugaban ƙungiyar karatun boko a mataki na jiha na firamare, cewa da Kamarad Alasan Abubakar, ya faɗa.
Akwai wajaje cikin kasanmu wa'anda suke fuskanta wannan matsala, kuma mun sha koke da dama tun ba yau ba. Wannan al'amura suna nan ga zuwa suna komowa, inda za ka ganin mu shi buro wurin aikin shi saboda rashin tsaro, saboda ko barazana a kai ga rayuwar shi ko kuma ga iyalin shi ko ga dukiyar shi, ko kuma barazanar ta sa garin shi da kanshi ma zaman shi bai dore ba, balle karatun ya samu ya ci gaba. Shi ilimi da wajibi ne ga al'umma, ya kamata duk matakan da za a ɗauka domin ilimi ya tabbata a ɗauke su.
A cewar Muhammadu Arzika, shugaban gamin gambizar ƙungiyoyin uwayen 'yan makarantar boko, tun bara ne hukumomin ƙasar sun ka tabbatar suwa musu da ɗaukar matakan daƙile wannan matsalar, kuma sun lura cewa abin ya so malafawa a waɗansu yankunan ƙasar.
Ba malamai ɗaya na makaranta aka ma barazana ba, sai mu ce duka lakwal kita aka ma barazana. Bara bayan lakwal ta fara, mun yi zama wani atelier nan ta wanda aka yi kasafin irin waɗannan lakwaloli masu matsala, aka yi nazarin kuma matakan da za a ɗauka musu. To alhamdulillah, kuma mun ga abubuwan sun rage, tunda ka san ƙasar Tilaberi, kana tunani kwal wajen 900 da wani abu aka ruhe saboda barazana irin wannan da aka hana mutane gari zama. Dama dai masu wannan abu gurin lakwal kice aka son hana muna. Kiran da muke shine har kullum ko ta wani hali mu samu ɗiyan mu. Muna da yakinin cewa kuma ana bisa hanya.
Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka, daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
Ta gaida Haruna Mamman Bako da wannan rahoto. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Ga shirinmu na gaba.
Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a zauren zamantakewa na wannan mako. A shirin zamantakewa mukan zakulo masu ruwa da tsaki ne don tattaunawa kan hanyoyin samar da haɗin kai da zaman lafiya tsakanin al'ummomin da ke da bambancin addini, ƙabila, jinsi da sauransu domin samun zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Sunana Zainab Babaji.
Zamantakewar mu.
A yau shirin na zamantakewa ya ɗora ne daga inda Malama Maryamu Sani ta koro bayani a tattaunawarsu da wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka a maraɗin Jamhuriyar Nijar, Mansur Sani, a tattaunawarsu kan zamantakewar aure.
To gaskiya ni a nawa ra'ayin nake ganin abubuwan da ke kawo mutuwa aure su ne. Na farko dai akwai matsala wadda take hitowa daga ɓangaren sirkai, wato uwayen miji, walau magajiyan miji ko kannan miji, suna taka rawar gani gaskiya wajen mutuwa armi, saboda sai a kawo sarakuwa, karamar sarakuwa, ke babbar sarakuwa ki zo kina sa in sa kina takon saka da karamar sarakuwa, kina ganin kamar ta mallake miki ɗani.
Ta mishi asiri ne, sai abin da kika ga dama ake yi. Ba ta la'akari da cewa wani bi rayuwar yanzu ta fahimta juna ce. In aka samu fahimta juna tsakanin mace da namiji, ana taruwa a ruha ma juna asiri, sai ki wani abin sai aga kamar cewa namijin ya yi shi. Nan ko kun fahimci juna ne ake yi, amma ita uwa sai ta ɗauki abin kawai wani daban.
Waɗanda suke zama na gida guda yake magana ko da kowa da gidan shi?
Eh, waɗanda suke zamana gida guda nake misali akai. Kuma sannan ko da mutum in halin shi ne, ko da a ce gida ba guda ne ba, sai ki ga suna ta wannan tsegumi. Ko da yaushe a kira namiji a ce mishi matarka ta haka, matarka ta haka, kamar wani abu ake nema ga ɗiyan ko wani abu. Kawai su dai sun tsane dai a zamana a yi rayuwa ta armi, ba su san a kwantar da hankali. Duk irin yadda ake zaman lahiya sai sun nemi tashin hankali ya shigo ciki. Kuma kun gani, duk ɗan da ya san ciwon kanshi bai yiwa ana tashin hankali da uwashi ko da baban shi, musamman ma uwaye mata. Gaskiya an samu wannan matsalar.
Shikenan, mun gode. Bari in komo ɓangaren Sani domin in saɗe kwanan shirin. Kamar yadda ka ji, muna neman mafita. Ya ni za a yi aure ya rinka ɗorewa kamar irin nada a irin shekarun da za ka iya waiwaiwa naku in ka kalli yanzu?
Eh, gaskiya yanzu inda ana sa aure yanda za a yi da aure, muna neman mafita mu dukanmu, da mu mazan da mu matan.
Yanda za a yi auren ya dore, mahita muke nema.
Gaskiya abin da muke so, ya kamata a ce in yanzu aka yi aure, ya kamata a ce a samu kwanciyar hankali tsakanin mace da namiji. Kaji ko? Kenan aka samu kwanciyar hankali tsakanin mace da namiji, in sha mu Allahu za a samu mafita. Kaji ko? Eh.
Madalla. Me ra'ayinka ko hanyar da kake gani za a bi domin aure ya rinka ɗorewa irin nada?
Tantancewa kenan tsakanin ma'aurata, su tantance juna, uwaye su san wanda za su ba ɗaya su kowane ne kenan, kuma su san daga wani jinsi ya hito. Tantance, a tsaya tsaya tantance namiji kowane ne, a san kowane, ba bugun bugun da an kawo abin aure a ce aure ba a tantance ba. Ƙarin bayani na kenan.
Masha Allah. Maman Sani, me kake gani yanda za a yi a samu mahita ya kasance aure ya gyara, in aka yi shi ya zama dai abin burgewa irin nada? Sai a ga an yi shekaru, an yi ɗaya da jikoki, amma yanzu tsawon shekara guda kaga tana ta kai da kawo, abu yana ta tangal tangal, har ma a kai a hasala da juna, ka ji an ce a rabu ɗin a huta. An yi abu cikin watanni kaɗan amma an yi shashe da ba iyaka.
To, salamu alaikum. Ni abin da nake gani, ana so a koma aure kamar irin na da. Ɗiyanmu matasa sai an ba su magana, mun ba junanmu magana, in za ka bi armi ka biyo ta hanyar uwayenka. Yanzu kana da ɗa, sai ma ya shirya kan kuɗin kayan kai lehe da wani tambaya kurin sai ya ce baba za a kai mana kuɗi wuri kaza. Kenan baka san ko ne, baka san ko wani iri bace ba ya samu. Amma in aka ce an koma kamar da wanda uwaye su ne za su jagoranci tun daga faran har kawo amarya, uwaye ne ke gaba suke jagoranci. To wannan ana iya a samu armi irin na da a daɗe. Amma yanzu da yaro da ya samu kuɗin shi ma kai uba baka sani, sai sun ma kashe magana da shi da yarinya, a kaza ma za ni kai wajen arman ki na amince.
Kace sai ka dogon bincike sai a bata da kai da
Sai yawwa, in kace sai ka yi dogon bincike sai a bata, uwaye ma su ba sana abin da suke juna su. To da yayi armo abu ta yake shi ya kashe kuɗi ne, kuma uwayen shi bai ma ba su wahala ba suka je da ta bata mai dare da ma kowa zuciya eh ta gidanku ni da ma ai da na armo ki ni ba dan haka, inda na san haka ne karanta ita ce tunda.
ya ce ta gidanku.
Amma yan uwaye suka shiga ciki da tsiyaza yajin nauyin uwaye ya koma sai ya ji abin da uwaye suka ce mai ko ya saki wannan armi.
Masha Allah.
Amma tun da uwaye ba su wahala ciki ba, bai sanya su ba ciki, sai ma ra'a kai kuɗin lehe za a cewa a baba ga kuɗi nan za na tura a je a kai mani gidan suwanci. Kaga armi daga nan wurin tun daga nan ana samun rauni ne. Ni bakin cinkayi na kenan kura.
Mun gode. Masha Allah. Zan dawo ɓangaren ki Balaraba. Ana son in aka yi aure a can ya zama mutu raba. Yaya ne za a yi a rinka yin aure a halin yanzu ya zama in aka yi shi har abada?
Yanda za a yi wannan ai in aka yi nazari kuma ana tunani ba mai wuya ba ne ba ni a tunani na, amma nike gani. Bakin da inda ma'auratan sun gamsu da junansu kuma sun amince ma junansu, suna son junansu, daɗi da wuya. Abin da.